Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan bidiyo wanda za mu muku bayani akan yadda MTN ta ciro mana wani sabon tsari wanda za ka sa ₦200 ka samu kyautan 1 gig har plus 500 MB kyauta a cikin ₦200 da in ka sa a ciki wannan kacal wanda suka canza wannan tsari kwanan nan. To farko dai, kafin mu je kan wannan bidiyon, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura. To kana again ka danna mana like a wannan bidiyon, domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ƙara sake muku sabbin videos namu a kan lokaci. Kuma ku danna sharing zuwa wajen friends naku, kowa ya amfana da wannan tsarin da MTN ta ciro muku shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ita dai wannan kamfanin MTN ne ta ce mana wannan tsarin ₦200 fari za ka sa. Idan ka sa wannan ₦200 cash na, idan ka sa cikin account naka, bayan ka sa wannan farin kuɗi ₦200 nan akan ₦200 kacal, idan ka sa wannan ₦200, MTN to MTN ne kawai yake wannan abin, MTN ne kawai. Idan ba MTN ba, gaskiya ba zai yi kowane layi ba. To idan ba MTN ba, wannan layukan da zaka yi amfani da su, gaskiya wannan ba zai yi ba. Wannan kuɗin kawai ne MTN ne wanda ta cire mana wannan tsarin da zaka yi amfani da shi sabo kwanan nan da suka cire mana shi. To idan ka ɗauko wayarka, zaka shiga cikin phone naka kamar yadda kuke gani haka, zaka yi dialing na *131*. Bayan ka danna *131, sai ka ƙara ɗaukowa 8, sai ka danna 8, sai ka danna hash. Bayan ka danna hash, sai kai already sai ka danna layin ka na MTN. To already kana danna layin ka na MTN, idan ka lura a nan gurin abin da suka ce mana a nan gurin, idan ka karanta zaka ji abin da suka ce: You will be charged 200 naira for this purchase of 1 gig plus 500 monthly plan." Za su baka a ₦200 da kasa, za su baka 1 gig har karin 500 MB a wata ɗaya kacal zai expire. Amma fa expire shi wata ɗaya ne kawai. Idan ba wata ɗaya, wata ɗaya ne kawai zai yi expire idan ka yi amfani da shi. Idan baka yi amfani da shi ba ma, wannan kai kaso. To farko dai zaka danna wannan number 1 wanda suka nuna maka one off purchase. One off purchase shine wanda idan ka danna one off purchase nan wanda suka nuna mana a nan gurin kamar yadda kuke gani, idan ka danna one off purchase nan shine wanda zai nuna mana alamun wanda kawai shine wannan tsarin da kawai idan ka sa wannan katin kan ba za su taba janye ma ba, saboda shine zaka iya ƙara siya, sai ka ga dama zaka ringa siya, sai ka ga damar siya tukun zai ka siya, ba auto ba ne wannan din. To farko dai idan ka danna, ni already ni bana amfani da kati, in ce mana bana amfani da ina sa kati a cikin wannan SIM din, amma already gashi nan. Insha Allah idan kun jarraba wannan abin, in Allah da zai muku har za ku sayi wannan data. Already ni matsaya nuna muku in gwada danna press 1 ɗin nan. Idan na nuna muku, za ku kalla abin da za su ce min yanzu. Sorry, time yanzu ya yi wannan. To kamar yadda kuke gani, idan na danna 1 na press na 1 ɗin nan, kamar yadda kuke gani, kun ga abin da suka ce min da ya wannan ban da kuɗi ne a ciki balle har su ban wannan abin. Da ina da kuɗi da za su ban wannan abin da wannan abin, wannan tsarin da suka ɗauko, saboda ni bana sa kati a cikin wannan, sai dai data kawai. Abin da suka ce min gashi sun tura min message ta cikin nan. Idan kun jarraba, Allah da za ku samu wannan tsari da suka cire mana wannan sabo, har za ku amfana da shi. Mun gode da sauraron wannan bidiyo namu da kuka yi. Idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel ɗin, ka ƙara danna mun subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos. Mun gode.